إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل دلالة في النار. جماعة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau 26 ga watan Muharram, hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama shekara 1443, wanda ya daidai da 4 ga watan Septemba, miladiyar Annabi Isa alaihi salatu wassalam shekara 2021. Ci gaba da karatun littafin mu mai albarka, littafin At-Targhib wa Tarhib na Imam al-Mundhiri rahimahullah. In ba ku manta ba, muna cikin kitabu zikiri wanda na littafin. Shekaran jiya mun faro karatu dangane da babi mai kwadaitarwa dangane da faɗar la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu. Mun yi hadisi ɗaya, hadisin Abu Ayyub al-Ansari ko? To sai lokaci ya ƙare mana. Wanda yake Abu Ayyub al-Ansari, yadda Allah tabbata gare shi, yace manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi, duk wanda yace la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir, ya faɗi haka sau 10, to ya kasance ladarsa kamar wanda ya yanta rayuka 4 daga cikin 'ya'yan Isma'ila. Nace muku wannan hadisi shi ya abin da ya inganta ko? Rawahul Bukhari wa Muslim wa Tirmidhi wa Nasa'i. Sauran ruwayoyi biyu da ruwaya Ahmad da ruwaya Tabarani, waɗannan duka ba su inganta ba, wannan shine ya tabbata. To nan mun ka tsaya shekaran jiya. Yau da yadda Allah za mu tashi hadisin Yaqub ibn Asim. Yace wa an Yaqub ibn Asim radiyallahu anhu an rajulaini min ashabin nabiy sallallahu alaihi wa alihi wa sallama annahu ma sami'a annabiyya sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yaqul ma qala abdun qattu la ilaha illallah wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadirun mukhlisan biha ruhuhu musaddiqan biha qalbuhu natiqan biha lisanuhu illa fataqallahu azza wa jalla lahu samaa fataqan hatta yanzura ila qa'ilha min al-ardi.
Wa haqqun li abdin nazara Allahu ilaihi an yu'tiyahu su'lahu. Rawahu an-Nasa'i. To ci gaba dai da bayani dangane da falalar la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu ala kulli shay'in qadirun ko? Yace an karɓi wannan hadisin daga Yaqub dan Asim, yarda Allah tabbata gare shi. An rajulain min ashabin nabi sallallahu alaihi wasallama. To ya ce radiyallahu anhu, taken radiyallahu anhu mafi yawa malamai suna keɓance shi ga sahabbai. Kaga in ya ce radiyallahu anhu kamar yana isharar wannan sahabi ne, alhali kun ba sahabi ba ne, tabi'i ne. Kaga me ya kamata a ce matabi'ai? Tabi'i me ya kamata a ce mai? Rahimahullahu, Allah shi mishi rahama. To an karɓi wannan hadisin daga Yaqub dan Asim rahimahullahu ta'ala, Allah madaukakin sarki ya yi mishi rahama. Shi Yaqub ɗin nan shi ya karɓo an rajulaini min ashabin nabi sallallahu alaihi wasallama, shi ya karɓo daga mutum biyu daga cikin sahabban annabi sallallahu alaihi wasallam. Kaga da wani sahabi da wani sahabi ba ayyana ba, an dai ce daga sahabbai biyu da cikin sahabban annabi. To rashin ayyana sahabbai illa ce ga hadisi? Ba illa ba ce. Don me? Saboda ijma'in da an kai cewa sahabbai dukkan su adillai ne. Amma duk wani rawi wanda ba sahabi ba, wanda martabarsa ba ta kai ta sahabi ba, to wannan 'yan an jahilce shi cikin isnadi, to dole kaga wannan illa ce. Ina fatar kun fahimta. Amma jahilta sahabbai, jahilta wani da cikin sahabi, to wannan ba illa bace ga hadisi. To sai ya ce shi wannan Yaqubu dan Asim ya karɓi wannan hadisi daga mutum biyu da cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Annahuma sami annabiyya sallallahu alaihi wasallama ya kulcewa su sahabban nan sun ji annabi tsira da amincin Allah su tabbata gare shi yana cewa, da Allah ce kawa yaran can magana. Eh? Ta kai musu magana. Tunda uwayensu ba su iya yi musu. Tunda harkar ta zan shaidana yanzu ba magana ya kamata zane su ya kamata a yi, tunda harkar ta su ta zan shaidana. To mu tafi. An karɓo daga Yaqub ɗan Asim, Allah shi mishi rahama, shi kuma ya karɓo daga mutane biyu da cikin sahabban Annabi tsira da amincin Allah su tabbata gare shi. Annahu ma sami annabiyya sallallahu alaihi wa sallama ya kulcewa su sahabban nan sun ji annabi tsira da amincin Allah su tabbata gare shi yana cewa, ma qala abdun qattu, annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce da ɗai bawa bai taɓa faɗin wannan addu'ar ba. Ya ce la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa ala kulli shay'in qadir. Ita ce addu'ar mu ko? Da ɗai bawa bai taɓa faɗin waɗannan kalmomin ba. Mukhlisan biha ruhuhu, rayuwa ce tana mai ikhlasi game da ita. Ya faɗi ma'ana har cikin ƙoƙon zuciyarsa ya faɗi da ikhlasi. Musaddiqan biha qalbuhu, zuciyarsa tana mai gaskantawa game da wannan addu'ar. Natiqan biha lisanu, harshensa yana mai furuci game da su waɗannan kalmomin. Illa fataqallahu azza wa jalla lahu sama, face Allah mai girma da buwaya ya tsage mishi sama, fatakan tsagewa, hatta yanzura ila qa'ilaha, har sai Allah Tabaraka wa ta'ala yayi duba zuwa ga wanda ya faɗi waɗannan kalmomin min al-ardi a ƙasa. Sadda duba ya faɗi wannan kalmar la ilaha illallah wa la sharika lahu, to Allah na tsage sama, Allah Tabaraka wa ta'ala ya kalli wanda ya faɗe ta. Wa haqqun li abdin, haƙƙi ne kuma ga kowane bawa nazarallahu ilayhi da Allah yayi dubi zuwa gare shi, an yi utiyahu su'lahu, Allah ya bashi abin da ya roƙa.
Duk bawan da ya samu daraja Allah ya kalle shi, to haƙƙi na gare shi, kuma duk addu'ar da ya Allah Tabaraka wa ta'ala ya karɓa mishi. Rawahun Nasa'i, Imamun Nasa'i ya ruwaito shi. Sai dai wannan hadisin yana ɗauke da illoli guda biyu. Illa ta farko, cikin isnadinsa akwai wani nan da ake kira Muhammad ibn Abdullah ibn Maimun. To shi Ibn Maimun ɗin nan majahuli ne ga malaman hadisi. Kaga an samu majahuli ko? Sannan kuma gaba ta ƙarshe, illa fataqallahu azza wa jalla lahu samaa, wannan gabar an ce akwai nakara, munkara ce. To akan wannan gabar sai an ka ce wannan hadisi hadisi ne munkar. Ina fatar kun fahimta. A taƙaice wannan hadisin bai inganta ba. Gaba ƙarshe, illa fataqallahu azza wa jalla lahu samaa, akwai nakara cikin ta. Sannan kuma cikin isnadin hadisin akwai Muhammad ibn Abdullah ibn Maimun wanda yake majhuli. Allah ya ƙara ma annabi tsira da aminci. Don kun ga hadisin bai tabbata ba ko? Amma da ya tabbata, kaga wannan duk dai ƙarin shaida ne akan falalar la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa ala kulli shay'in qadir. To tunda bai tabbata ba, sai mu tsaye mu ga abin da ya tabbata. Allah ya ƙara ma annabi tsira da aminci. Sai hadisi na gaba ya ce wa an Abi Ayyuba radiyallahu anhu annan nabiy sallallahu alaihi wa alihi wa sallama qala, man qala la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadirun, kana ka idli muharrarin aw muharraraini. Rawahu Tabarani wa ruwatuhu thiqatun muhtajjun bihim. Hadisi na gaba an karɓo shi daga Abu Ayyub, yarda Allah tabbata gare shi. Shi kuma ya karɓo daga Annabi, tsira da amincin Allah su tabbata gare shi. Annabi ya ce, man qala la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa ala kulli shay'in qadir. Duk wanda ya faɗi waɗannan kalmomin, wannan addu'ar, kana ya kasance ka idli muharririn, kamar daidai da abin yantawa. Muharrarin, abin yantawa. Me ake yantawa? Bawa. Madalla. Ladarsa ta kasance daidai da lada wanda ya yanta bawa, bawa guda, au muharraraini, ko kuma abin yantawa biyu, bayi biyu. Duk wanda ya faɗi wannan kalmar shuɗi guda, zai samu lada kamar daidai da wanda ya yanta bawa guda ko bayi guda biyu. Rawahu Tabarani, Imamu Tabarani ya ruwaito shi. Warwatuhu, marwaitansa, muhtajjun bihim, thiqatun, marwaitansa amintattu ne, duk thiqa ne, muhtajjun bihim, waɗanda an kai hujja da su. To wannan hadisi hadisi ne shazzi. Wani irin hadisi a shazzi? Thiqa ya saba mu wanda ya fi shi, ba dan uwa ne ba, wanda ya fi shi zama thiqa, khalafa awthaq minhu, awthaqa minhu, wanda thiqa wanda ya saba mu wanda ya fi shi zama thiqa, ko ya saba mu wasu thiqat. To kaga shine shazzi. To wannan hadisi hadisi ne shazzi. Kaga da ya inganta shazzi kuma sahi shazzi, hadisi shazzi sahihi ne ko da ifi? Madalla, da ifi yana cikin jumla hadisai da afa'u ko? Madalla, kaga wannan hadisin kenan bai inganta ba. Amma da ya inganta, da yana nuna mana wanda ya faɗi wannan kalmar za a bashi lada daidai da wanda ya yanta bawa guda ko biyu. Ko dai bai inganta ba, wasu sun inganta. Allah ya ƙara ma annabi tsira da aminci. Sai hadisi na gaba ya ce wa anil Bara ibn Azib radiyallahu anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama qala, man manaha manihata wariqin aw manihata labanin aw hada zuqaqan fa huwa ka itqi nasab ka itaqi nasamatin. Wa man qala la ilaha illallah wahdahu la sharika la, lahul hamdu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadirun, fa huwa ka itqi nasamatin. Rawahu Ahmad wa ruwatuhu muhtajjun bihim fi sahih wa huwa fi Tirmidhi bi ikhtisar tahlil wa qala hadithun hasanun sahihun. Wa farraqahu Ibn Hibban fi sahihi fi mawdi'aini, fa dhakara al-maniha fi mawdi'in wa at-tahlil fi akhar.
Hadisi na gaba an karɓo shi daga Bara'u ɗan Azib, yarda Allah tabbata gare su. Da Bara'u da mahaifinsa Azib duk sahabbai ne, yarda Allah tabbata gare su. Cewa manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya ce, man manaha, duk wanda ya bayar da kyautar manihata wariƙin, kyautar azurfa. Maniha wani nau'i ne na kyauta. Ai an ka ce kyauta, me kyauta? Ka ɗauki abu ka ba mutum abu kyauta ko? To madalla, to maniha kyauta ce, amma ba irin waccan kyauta da kun ka sani ba. Maniha abinda Fulani ke kira nan ganaye shine maniha. Me nan ganaye? Eh? Fulani ba Fillaci ya kamata ya magana. To in ta haihu kamar kadda ɗiyat, rabin maki, rabin maki. E, nau'i ne, gaskiya ne. Yace kamar a ba mutum saniya sai ya aje ta nan wurinsa, in ta haihu ya riƙe ɗan da ta haifa ya mai. Nau'i ne nan ganaye, ana kiransa nan ganaye tabbas. Amma dai abinda an kafi sani da nan ganaye shine kamar in baka saniya, ko bari in bada misali da Mallan Kiro. Ina Mallan Kiro? Mallan Kiro ya bani saniya, amma yanzu ba mutum saniya ai fitina ne. Kamar misali ka ba mutum saniya, ba ka ba shi kyauta ba, ya aje ta nan wurinsa yana shan nononta, bayan wani lokaci sai ya mai da maka abinka. Shine nan ganaye, shine maniha da Larabci. Eh, to me sunansa da Hausa? To aro. A ba yana ne. Ba mamaki in bai da suna da Hausa, don ba Hausa ake bi, Fulani ke yi. Tunda Hausa ba su da shanu, ba su da bisa shi. Ta ka gani, amma su masu yi kaga sun sa mai suna nan ganaye, Fulatanci ne. To shine maniha, nau'i ne na kyauta. Hakan ga kuma kamar yadda shi wancan malamin ya ce, a ba mutum saniya ya aje ta nan wurinsa, ya yi ta kiyonta har ta haihu. In ta haihu sai ya ɗauki ɗan sai ya mai dama mai saniya saniyarsa. Don nau'i ne na nan gana. To shine maniha. Yanzu mun fahimci maniha? Madalla. To sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, man manaha manihata wariqin, duk wanda ya bada kyauta ta azurfa. To yanzu na faɗa muku maniha nan gana ya ko? A ba mutum kyauta amma ba kyauta ta mallakar sa har abada ba, yayi amfani da abin da an ka bashi kyauta, after some time ya mayar, shine maniha. Kaga ana kiransa kyauta amma ya saba mu kyautar da mun ka sani. Don ya an ka ce mutum yayi kyauta ya ba wani kyautar abu kaza, to kenan ta zan mallakar wancan da an ka ba. Alhali ita kuma kyautar maniha ba an mallaka ma kai da an ka ba har abada ba, ka yi amfani da ita bayan lokaci kamar yadda asali ga shi wanda ya baka kyautar. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya ce, man manaha, duk wanda ya bayar da kyauta manihata wariqin, kyauta azurfa. Kun san azurfa ko? Yawwa. To duk wanda ya bayar da kyauta azurfa, yaya ake bayar da nan ganaye na azurfa? Yanzu dai mun ji maniha nan ganaye, ku riƙe kalmat nan ganaye. Eh, to Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya bayar da nan ganaye na azurfa, kun san azurfa mafi yawa mai ake yi da azurfa? Kuɗi, kuɗi ake yi da su. Sulalla na azurfa me sunan su? Dirhami. Kuɗi waɗanda an ka kera da azurfa dirhami, waɗanda an ka kera da zinari kuma su ake kira dinari. Kun fahimta? Bai kamata ku mance ba, ko kun mance rikicin zakar da an ka yi, ko da yake sannan kila kuna yara, shekara 21 da sun kauce. Kuɗi na azurfa su ne dirhamomi, sulallan azurfa, na zinariya kuma dinarai. To sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya bayar da nanganayen azurfa, to yaya ake bayar da nanganayen azurfa? Very simple. Ya ake bayar da nanganayen azurfa? Rance. Karanta ma ɗan uwanka kamar dirhami 100 misali na azurfa.
Dama kyautar maniha na faɗa muku ba kyauta ce wadda kan mallaka mai har abada ba. Kyauta ce yayi amfani ya mai dan maka. To yanzu asalin maniha ga bisashe ake yi. To yanzu Annabi sallallahu alaihi wasallama sai ya nuna har daga azurfa ana maniha. Don haka yaya ake ba mutum kyautar abu ya mayar? Kenan a bashi rance, madalla. Ina fatar kun fahimta. Karanta mishi sulalla na azurfa, kila yana da buƙatar mata ta haihu, yana da buƙatar ya san rago a sai kayan addu'ar suna, gashi kuma baya da kuɗi. To sai ya sallama ma kai Alhaji, sai karanta mishi. In karanta mai ba in ya gama buƙata in Allah ya hore mai mai dan ma zai yi ba, kaga nan gana na azurfa kenan, wanda da Hausa muna kiransa rance. Yanzu ba a ce mai kyauta, sai dai a kira shi rance. Amma kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kira shi maniha, kuma hadisin sahihi ne. To Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce man manaha, duk wanda ya bayar da kyautar manihata warqin, kyautar azurfa, nan gana ya na azurfa, aw manihata labanin, ko kuma nan gana ya na madara. Yaya ake ba da nan gana ya na madara? Ka bashi dabba wadda ake shan madararta, ya sha nonon gwargwadon wani lokaci sannan ya maidan maka abinka. Ina fatar kun fahimta. Au hada zuqaqan, ko ya shiryar da hanya. Ga wani nan ya ɓace yana neman gidan wani nan locus. Ka san gidajen locus sun yi kama da juna, titunan sun yi kama da juna. Don haka duk wanda yake bako akwai every possibility in ya zo sai gidan ko da ya saba zuwa ya ɓace. Sai kaga yana ta dawara ga unguwa, ya kai nan ya kawo, kan lura da batacce na ina yake tambaya, ya ce gidan Bello ya naka tambaya. A gidan Bello ya kai ku ga yacan da ka bi nan ka kai wuri kaza, ka kai wuri kaza. Ka shiryar da shi ga hanyar da zai bi ko? Madalla. Ko makaho baya da jagora yana tafiya, ga yana ya ta san marami, sai ka shiryar da shi ga hanya ta kware, ya jaye maramin nan kada ya fada ya halaka. Shine hada zuqaqan, shine tariqan. Zuqaq hanya, mafi yawa hanya wadda bata da faɗi ita ce zuqaq. Au hada zuqaqan, ko kuma ya shiryar da wani ga hanya, to fa huwa shi wannan ka itaqi na samatin, ladarsa kamar yanta halitta. Na sama shine kullu ruhin, shine na sama. Kullu dhi ruhin, duk wani abu mai rai shine na sama. Kamar ya yanta halitta. Wace halitta ake yantawa? Bawa mutum, kamar ya yanta bawa. Duk wanda ya bayar da nan ganaye na azurfa, ma'ana dan uwanka yana cikin buƙata ya sallamo ma, don Allah rance nake so, na nawa? 30,000 nake son a ranta min, ko 100,000 nake son a ranta min, ko miliyan 1 nake son a ranta min, ya danganta dai ga abin da yake so ko. Kuma kana da su, sai ka ɗauki kuɗin nan ka bashi rance akan in ya gama lalura su Allah ya gama lalura su Allah ya mai ya mayar maka. To duk wanda ya yawa dan uwa ne wannan taimakon, aw mani hata labanin, ko kuma in bisa she gare ka, ka ɗauki saniya guda ko akuya guda wadda ake shan nononta, ka ba dan uwanka akan ya aje ya sha nono, after some time ya mai dan maka, ba yayi amfani da ita ba. Aw hada zuqaqan, ko kuma yaga wani yana dawara ya bace ga hanya, sai ya shiryar da shi ga hanya, to sai Annabi ya ce fa huwa, shi wanda yayi wannan, ka itaqi na samatin, ladarsa kamar yanta rayuwa ne, kamar ka yanta bawa. Kuma wa man qala la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa ala kulli shay'in qadir. Duk wanda ya faɗi wannan addu'ar tamu, la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa ala kulli shay'in qadir, fa huwa, shi kuma ka itqi na samatin, shi ma kamar yanta halitta ne, kamar yanta rayuwa ne, kamar yanta bawa. Kaga waɗannan abubuwan duka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda ya aikata su ladarsa kamar ladar wanda ya yanta bawa. Rawahu Ahmad, Imamu Ahmad ya ruwaito shi. Wa ruwatuhu, marwayatan hadisin, muhtajjun bihim fi sahih, waɗanda an kai hujja da su ne cikin Bukhari. Wa huwa fi Tirmidhi, wannan hadisin ya zo cikin Sunan Tirmidhi bi ikhtisari tahlili, da takaita hailala kawai. Me ma'anar takaita hailala kawai? Ga riwaya ga hadisin da Tirmidhi ya fitar, Iyaka ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce man qala la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa ala kulli shay'in qadirun fa huwa ka itqi nasamatin. Haka kawai Tirmidhi ya kawo shi, bai kawo maganan nan ganayan azurfa da nan ganayan madara ba. Muna tare? Wa qala shi Tirmidhin da ya kawo hadisin sai ya ce hadisin hasanun sahihun, hadisi ne mai kyau ingantacce. Haka yake, wannan hadisi hadisi ne sahihi kan tagariya. Allah ya ƙara ma annabi tsira da aminci. Wa farraqahu Ibn Hibban, Ibn Hibban ma ya kawo hadisin, amma sai ya raba shi fi sahihihi cikin littafinsa Sahih Ibn Hibban fi mawda'ain, ya raba shi wurare biyu. Fa zakara al-maniha fi mawda'in, ya ambaci maganar maniha, man manaha manihata wariqin aw manihata labanin fa huwa ko aw hada zuqaqan fa huwa ka itaqi nasamatin, ya kawo shi daban. Wata halila fi akhar, sannan maganar la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa ala kulli shay'in qadirun, ita kuma ya kawo ta wani wuri daban. Kaga ya raba hadisin biyu, maganar maniha daban, maganar la ilaha illallah daban. Muna tare? Kamar yadda nace muku wannan hadisi hadisi ne sahihi kan tagariya. Kaga wannan shi ya tabbata ko? Allah ya ƙara ma annabi tsira da aminci. To tunda ya tabbata, me yake karantarwa? Yana nuna mana falalar aikata waɗannan abubuwan. Na farko, ɗan uwanka ya sallama ma yana neman rance, to in dai Allah ya sa kana da abin da zaka bashi rance, kuɗin da yake nema bashi. Rance aikin alkhairi ne. Aikin alkhairi gawa ake neman sakamakonsa? Ga Allah. Allah shi zai saka maka. Don kada ya ce yana neman rancen 10,000 ka ce to ga su, amma in ya tashi biya ƙarshen wata in an yi albashi 12,000 zai biya, ka ƙara mai 2,000. In ka yi haka nan ba daidai ba ne. Ka nemi ladar ka maimakon dubun nan biyu, ka bari ka ga sakayyar da Allah zai yi ma, sakayyar da Allah zai baka akan ka taimaki dan uwanka ya zo cikin buƙata, yana kila abincinsa ya ƙare, yana ya kila zamanin rashin lafiyoyin ga iyalinsa an ba su da lafiya, wani abai da lafiya kuma rashin lafiya ya riske shi baya da kuɗi, shi an neman 10,000 da ya kai. Kaga ka taimaka mai ya taya sai abinci ko ya sai magani, ƙarshen wata in an yi albashi ya maidan maka, ka yi aikin alkhairi, Allah Tabaraka wa ta'ala shi zai biyan ka. Don kakka nemi ko na gode, kakka nema daga wuri ne. Ina fatar mun fahimta. Duk wanda ya taimaka ma dan uwa ne ya ba rancen kuɗi, ya san duk wanda ka gana neman rance ya kaga matsala yake ciki ko ba taimakon da za ka yi mai kamar karanta mai kuɗin. Wanda ya fi wannan shi aka ba shi kyauta. Ya zo neman rance dubu dubu nawa kace? 10,000. In ga 20,000 ta yi lalura. In ya fara yi ma addu'a sai mai wanda sun kashe. Allah zai saka maka. Masu kuɗi haka ya kamata su rinƙa yi. To hakan ga kuma hadisin yana nuna mana falalar nan ganaye ta bisashe. Mun yi nan ganaye tun cikin karatun Riyadus Salihin in kuna tunowa, shekaru wajen 10 da sun kauce ko fiye da haka nan. Mun yi magana game da nan ganaye, nan ne ma nisan kalmat Mallan Kiro ya faɗa mana nan ganaye ga fassarar ta ko? To ina Mallan Kiro? Absent. Ya bai fito ba. To ka gani hadisi yana nuna mana falalar nan ganaye ta bisashe in kana da bisa. Amma yanzu wanda ya baka saniya akan ka ciyar da ita ka sha nono, ya taimake ka. Ya dai aiko mata abinci, in ya so ni in sha nono ɗai. To da haka nan suke yi. In kana da bisa shi ɗan uwanka baya da, don ka taimaka mishi. Sannan akwai zumunta, ba irin yanzu ba. Sai ka taimaka ma ɗan uwanka da bisa, sai ya aje gida na yayi ta tatsan nono yana sha, ya sha ya sayar. Kaga ya amfana. Bayan wani lokaci da kasa sai ya mai dan maka. Kaga nau'i ne na taimakon ƴan uwa. Ina fatar kun fahimta. Duk abin da an gare ka wanda za ka iya taimakon ɗan uwanka da shi, yi ƙoƙari ka taimake shi. Sannan kakka nemi komi, kakka nemi sakayya daga wurinsa, nemi sakayya ka daga Allah, Allah shi zai saka maka.
Wanga nan gana mota na shiga ciki.
To.
Ya baka mota ka sa mata mai ka yi juye sai ka yi amfani.
Eh, sai ka yi amfani da ita. Eh, ƙwarai kuwa. Wani ya ce mota na shiga sosai. Ai mota ma ta hisa ne ko? Sai ya baka mota ka aje ta nan ka yi amfani da ita, after some time ka mai da mishi abitai. Ƙwarai kuwa, ka taimake shi ai.
To Allah ya taimaka mana. To kaga duk hadisin da yana nuna mana muhimmanci waɗannan abubuwa. Me ya falalar wanda ya taimaka ma ɗan uwa ne da rance? Zai samu lada kamar wanda ya yanta bawa, kuma bayan biya ne kuɗinsa zai yi. Me ya falalar wanda ya taimaka ma ɗan uwansa da bisa ya sha nono, bayan wani lokaci ya mai dan mishi? Ya samu lada kamar wanda ya yanta bawa. Ko me ya falalar wanda ya ga wani ya ɓace ga hanya ya shiryar da shi, yana neman gidan wani? Kada ka tsaya sai ya tambaye ka, musamman in ba ƙauye ne. Ka san ba ƙauye da ito ya ta dawara, girman kai baya bari ya tambaya. Da ka lura dai wannan ba ƙauyen wani wuri yake nema, ya kai ya dawo ya kai, sai ka ce, "Kai bawan Allah, zo, ina hake nema?" Sai ce, "Gidan Bello ya nika nema." Sai to an baka tambaya hukuma. To kaga titin can, in ka bi shi tsaye, kakka kauce ko ina, sai ka kai ƙarshe ne, sai ka bi hannun dama. Da ka kai hannun dama ka tambaya nan, za a gwada ma gidan Bello Yabo. Shikenan, ka samu lada kamar wanda ya yanta bawa. Kaji, amila qalilan wa ujra kathiran. Kaji, aiki dan kaɗan amma an bashi lada mai yawa. To Allah ya shiryar da mu. Hakan ga kuma duk wanda ya faɗi wannan kalmar la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa ala kulli shay'in qadir, shi ma za a bashi lada kamar wanda ya yanta bawa. Kaga wannan hadisi hadisi ne sahihi kamar yadda nace. Allah ya ƙara ma annabi tsira da aminci. Sai hadisi na gaba ya ce wa an Abi Umama radiyallahu anhu qala. To ni dai yanzu da a kawo min saniya, gara a cika kwano da nono a kawo min, ya bar saniya ta can. Tunda ya korin ɗaure ta yanzu ba ni da ko? Eh? Ai me? A to ai ba ya baka don ka sayar ba, dama aro ne an ka ba ka sha nono ka mai suwa. Ya ka dai lokaci lokaci a zanka ci kwano da madara a kawo mini in sha. Amma saniya a batta can. Gashi nan ya iso. To sai hadisi na gaba. Yawa ana Abi Umama radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, man qala la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa ala kulli shay'in qadirun, lam yasbiqhu amalun wa lam yabqa ma'aha wa lam yasbiqha amalun wa lam yabqa ma'aha sayyi'a. Rawahu Dabrani wa ruwatuhu muhtajjun bihim fi sahih. Wa Sulaim ibn Uthman at-Ta'i thumma al-Fawzi yukshafu haluhu. Hadisi na gaba an karɓo shi daga Abu Umama, yarda Allah tabbata gare shi. Abu Umama ya ce manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya ce, man ƙala, duk wanda ya faɗi wannan addu'a tamu, la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa ala kulli shay'in qadir. Ba ita ce addu'ar mu ba yau? To duk wanda ya faɗe ta, inji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, lam yasbiqhu amalun, ba wani aiki da ke tsere masa yinin rannan. Kenan ba wani aiki wanda wani zai aikatawa ya samu lada fiye da tashi. Fassara ta farko. Ko kuma shi da ya faɗe ta ɗai bai aikata kowane irin aiki na mustahabbi ba, to ladar da ya samu ba wata nadama da za ta samu da za ta. Ina fatar kun fahimta irin ladar da Allah zai rubuta mai game da faɗinta. To lam yasbiqha amalun, ba wani aiki da zai tsere mata, ma'ana ba wani aiki da zai aikata wanda ya fi wannan kalmar lada. Ina fatar kun fahimta, duk an fassara wannan hadisin ta wannan ɓangarorin. Ko dai ya zan lam yasbiqha amalun, ba wani aiki wanda wani zai aikatawa ya tsere mai ga samun lada, ladar da in ka faɗi la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu ala kulli shay'in qadir, ladar da Allah zai baka, ba wani mutum wanda zai aikata aiki ya tsere ma ga samun lada, ya samu lada fiye da ka samu. Kun fahimta? Ko kuma kai yinin ran nan ba wani aiki wanda ya tsere maka, ma'ana ko da baka aikata aiki ko guda ba, ladar da samu ta ishe ka. Muna tare? Walam yabqa ma'aha sayyi'a, kuma ba wani zunubi da zai wanzu tare da ita. Bayan ka faɗi wannan, bayan an rubuta ma lada, haka za a goge ma duk zunubanka, ba wani zunubi da zai rage wa tare da ita. Ina fatar kun fahimta. Sai ya ce rawahu Dabrani, Imamu Dabrani ya ruwaito shi, Warwatuhu, marwaitan hadisin, muhtajjun bihim fi sahih, waɗanda an kai hujja ne da su cikin Bukhari. To, kun ji wanda ya ce ko? Kaga yana son ya nuna maka me cewa duk marwaitan lafiya lau suke. To amma sai ya togiya cikin dubara. Sai ya ce wasu Sulaim ibn Uthman at-Ta'i, Sulaim ibn Uthman at-Ta'i yana cikin marwaitan. Thumma al-Fawzi, sannan wannan duka nisba ne. At-Ta'i thumma al-Fawzi yukushafu halu, a tayi ayi binciken halinsa. Kenan shi ko da yaka rubuta wannan hadisin, halin wannan Sulaiman ibn Uthman bai bayyana gare shi ba. To yanzu ya baku assignment, a tayi abinci ko halinsa, ya halinsa yake. To tun daga wani wanda babba ya matsaya ga halinsa ba, ya za a cewa ruwatuhu muhtajjun bihim fi sahihi? To kaga duk da bai kawo harafi na istisna'i ba, kamar yana son ya nuna maka sauran marwaitan duka waɗanda an kai hujja da su ne cikin Bukhari, illa shi wannan Sulaim. Shi kan halinsa har yanzu ga da nake rubutun nan, halinsa bai bayyana ba gare mu. Sai Albani ya ce to mu halinsa ya bayyana gare mu. Allah shi gafarta ba Albani. Yace Imamu Zahabi ya kawo magana game da shi cikin littafin sa Mizanul I'tidal. Wanga Imamu Zahabi ya ce laysa bi thiqa, ba thiqa ba ne. Eh? Ba thiqa ba ne. Kun ji ɗaya ko? To inda nan illa hadisin ta tsaya, kaga sai mu ce ma hadisin da ifi. Wai ko ban ƙetare komi ba? Eh? Ban ƙetare komi ba. Okay, daidai karatun mu yake ko? To shi wannan da Hafizul Munziri ya ce ya kushafa halu, a tayi bincike halinsa. Kenan halinsa bai bayyana ba gare shi ko? To Albani ya ce mun bincika, mun samu maganar da malamai sun kai game da shi cewa laysa bi thiqa, ba thiqa ba ne. Wanda an kace ma laysa bi thiqa kenan wannan ibara tana fa'idantar da mi? Cewa da ifi ne ma dalla. To kaga kenan shi Abu Uthman Sulaim ibn Uthman At-Ta'i da ifi ne. Na farko kenan ko? To da shi ɗaya ne sai mu ce ma hadisin da ifi, amma in kun lura an rubuta hadisin da ifin jiddan. To ashe kenan yana da wata illa ta biyu. Bayansa shi Sulaim ibn Uthman At-Ta'i akwai wani nan kuma cikin isnadin. Shi ko Sulaiman ibn Salma al-Khaba'iri bil kha'i, kha'un, ba kaba'iri ba, kha'un, al-Khaba'iri. Sulaiman ibn Salma al-Khaba'iri. To shi wannan al-Khaba'irin shi ko matarukul hadith ne, mataruki ne. Mi suna hadisin da mataruki yake cikin isnadin sa? Da'ifun jiddan. Don haka akan wannan Sulaiman ibn Salma al-Khaba'iri an ka ce wannan hadisi hadisi ne da'ifun jiddan, da'ifi haƙwarai, ba ordinary da'ifi ba, da'ifi mai sauƙi ba, da'ifi haƙwarai. Allah ya ƙara ma annabi tsira da aminci. Kaga kenan ya nuna hadisin bai tabbata ba ko? To kaga da ya tabbata dai yana nuna mana falalar la ilaha illallah. Sai hadisi na gaba ya ce wa an Amr ibn Shu'aib an abihi an jaddihi radiyallahu anhu anna an-nabiyya sallallahu alaihi wa alihi wa sallama qala khairu du'a'i du'a'u yawmi Arafa wa khairu ma qultu ana wan nabiyuna min qabli la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Rawahu at-Tirmidhi wa qala hadithun hasanun garibun. Hadisi na gaba an karɓo shi daga Amr ibn Shu'aib, shi kuma ya karɓo daga babansa, ya karɓo daga kakansa. Wane ne kakan Amr ibn Shu'aib? Abdullahi dan Amr ibn al-As, yadda Allah tabbata gare su. Annan nabiyya sallallahu alaihi wa alihi wa sallama kala cewa annabi tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya ce khairu du'a, mafificiyar addu'a, du'a'u yawmi Arafa, ita ce addu'a da ake yi ranar Arafa. Ranar Arafa ko? Yaushe ne ranar Arafa? 9 ga watan Zulhajji, daren sallar layya, ranar da alhazai ke tsayuwa Arafa. Mafificiyar addu'a ita ce addu'ar da ake yi ranar Arafa. Wa khairu ma qultu, mafi alkhairin abin da na faɗi, ana wannan biyu na min qabli, da ni da duk annabawan da ke gabani na, To shi ko Annabi sallallahu alaihi wasallam da sauran annabawa wace addu'a suke yawaita yi ranar Arafa? Shine ya ce mafi alkhairin abin da na faɗi na addu'a da ni da duk annabawan da na gabace ni shine la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa ala kulli shay'in qadir. Kalmar mu dai ta yau ita Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fi faɗi da shi da duk annabawan da sun gabace shi ranar Arafa. Tirmidhi, Imam Tirmidhi ya rawaito wannan hadisin wa qala, ya ce hadithun hasanun garibun. Wannan hadisi hadisi ne mai kyau garibi, haka yake. Wannan hadisi hadisi ne hasanun ligairihi. Hadisin mu ya tabbata ko hasanun ne ligairihi. To tunda ya tabbata, mai wannan hadisin ke nunawa? Ashe kenan la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu ala kulli shay'in qadirun bayan zaman ta zikiri kuma addu'a ce. Ina fatar kun fahimta. Kaga zikiri ce ai ko? Sannan kuma addu'a ce. Ɗaya kenan. Sannan abu na biyu da hadisin ke fa'idantarwa, mafificiyar addu'a ita ce addu'ar da an kai ranar Arafa. Addu'ar ranar Arafa, ranar rana ce ta rabon gafara da rahama. Bayan an bugo ma ka hita kuma ka dawo yanzu cikin masallaci muna wa'azi, haka ɗaukar waya kana yi mana ɗumumuwa don ka nuna mana kai baƙo ne, baka saba tahowa ba. To fa'ida ta biyu da hadisin ke fa'idantarwa shine mafificiyar addu'a ita ce addu'ar da ake yi ranar Arafa. Ranar na Allah ke rabon rahama ko ga bayansa. Ba ranar da shi ɗan ke baƙin ciki kamar yana Arafa, irin yadda ya ga Allah tabaraka wa ta'ala yana rabon rahama ga bayansa. To yanzu ba an ce mafificiyar addu'a addu'a ranar Arafa ba? To kuma cikin addu'o'in da aka yi, ana addu'o'i kowace iri, duk abin da mutum ke so yana roƙo. Wacce ce mafificiyar addu'ar da ya kamata a da ake yi ranar Arafa? Ita ce wannan kalma, la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa ala kulli shay'in qadir. Da Annabi sallallahu alaihi wasallam da sauran annabawa duka ranar Arfa wannan addu'a sun kafe yawaita yi. Shine ita ce fa'ida ta huɗu, cewa ashe ba annabi ɗaya Allah ya shar'anta ma aikin hajji ba, har annabawan da na gabace shi duk sun yi aikin hajji kuma sun yi tsayuwar Arafa, da sauran dai fa'idojin hadisin. Allah ya ƙara ma annabi tsira da aminci. Kamar yadda nace muku, wannan hadisi hadisi ne hasanun ligairi, hadisin mu ya tabbata ko? To kaga ashe la ilaha illallah bayan zaman ta zikiri kuma addu'a ce. Madalla. Alal mumli, malami mai yin shifta ana rubutawa, wane ne shi? Hafizul Munziri, shi marubucin littafin yana shifta ana rubuta, shine al-Mumli. Malami mai yin shifta Hafizul Munziri kenan, Allah shi mai rahama, ya ce wa fi azkaril masa'i was sabahi, cikin zikiran da ake yi safiya da marece, mun yi su cikin wannan littafin azkarus sabahi wal masa'i. Mun yi su baya ko? Mun yi azkarus sabahi wal masa'i baya. Wa ma yaquluhu ba'da subhi wal asri wal magharibi, da kuma abin da mutum ke faɗi bayan sallar asuba da sallar la'asar da sallar mangariba, shi ma mun yoshi. Menene ake faɗi bayan sallar subahin? Ina wata addu'a da annabi ya bayar, ya ce duk wanda yayi sallar asuba kafin ya walwala ƙafafunsa, zaman da yayi na tafiya, kafin ya ce ko ƙala daidai da astaghfirullah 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 kai ya faɗi, da cewa assalamu alaikum, sallama sallar subahin, kana nan irin zaman tahiya sai ka faɗi la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu ala kulli shay'in qadir. Kafa nawa? Kafa 10. Madalla. Annabi ya ce duk wanda ya faɗe su za a bashi abubuwa guda bakwai. Akwai mai iya kawo su? Eh? To ku diba littafan ku gani. Ko wanga ya kawo guda, wanga ya kawo guda, har a kawo bakwai. Bakwai dai annabi ya ce za a bashi ko? To ku haɗi. Dami dami annabi ya ce za a bashi wanda ya haka nan. Eh? Ku bari ayi guda guda. Eh? Ana daga daraja ta zuwa ina? Duk wanda ya faɗi haka nan za a ɗaga darajarsa ko? Haka yake. Eh? Eh? Za a gafarta mishi. Mi za a gafarta mai? Za a gafarta mai manyan zunubai guda nawa? Guda 10. Kowane guda ya isa ya kai shi wuta.
Sannan a rubuta mishi lada guda 10, kowace lada guda ta isa ta kai shi aljanna. Sannan za a rubuta mai ladar ya'yan tabawa. Me kace Jabir? Da za a kare shi daga shedan tsawon yinin nan. In da safe ne har mareci yayi, inda mareci ya faɗi har garin Allah ya waye. Sannan babu wani zunubi da zai aikata wanda ya karanta la ilaha illallah ga kafa 10 bayan sallar asuba. Ba inda wannan ku ya buɗe littafi, an ce ku buɗe littafi ku yi sata. Ku buɗe littafi inda take. Sannan yinin ran nan ladar da zai samu, ba wani zunubi da zai aikata wanda zai canye ladan nan. Duk zunubin da zai aikata ya aikata, zunubin nan ba zai yi girman ladar da ba zai yawan ladar da ya samu ba. Ina fatar kun fahimta. Duk wannan an tara shi gawa mutumin da ƙari sallar asuba kafin ya yi kowace irin magana, kafin ya walwala ƙafafunsa daga zaman tahiya, ya yi la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa ala kulli shay'in qadirun sau 10. Haka in marece yayi da yin sallar la'asar kuma ita ma sai a yi ta sau 10. In an ka sallama sallar farilla, menene addu'a azkar na farkon da ake fara yi? Istighfari ko? Don Allah kashe, an kashe, to ku buɗe tagogi, an kashe AC kuma kun rufe tagogi. Yawa, to in mutum ya sallama sallar farilla, wanne zikiri an na farko wanda ake fara yi? Astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Sai mutum ya ce Allahumma antas salamu wa minkas salamu tabarakta ya dhal jalali wal ikram ko? To kafin ka yi wannan istighfarin da sallamawa sai ka yi la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu ala kulli shay'in qadirun sau 10. Kafafunka na nan lankwashe da kai zaman tahiya kafin ka yi kowace magana. To in ka yi sallar la'asar sai ka yi ta. In ka yi ta shi ma za a rubuta ma lada, a yafe ma zunubi, daga darajojinka, a baka lada kamar wanda ya yanta bawa. Sannan yin ran a kare maricin ran a kare ka daga shedan har garin Allah ya waye. Sannan ba wani wanda zai zo, ba wani zunubi da zaka zowa da shi yin ran nan wanda zai canye ladan nan daga abin. Kaga wurin? Kaga hadisin? To Allah ya shiryar da mu. To shine yake muku ishara, duk mun yi su ai baya ko? To kuma ina fatar kuna yi. To wa ma yaquluhu ba'da subhi, da kuma abin da mutum ke faɗi bayan sallar asuba wal asr da al'asr wa maghrib wal magriba. Ga la'asr an kaso a yi ta, ba sannan marice ke kamawa ba. To in kamance, don da yawa shi dan ke mantar da kai, da yake an saba da astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. To in kamance baka yi ta ba, ya an kai sallar magriba sai kai. Ina fatar kun fahimta. Wa ma yaquluhu idza dakhala suq, da kuma addu'ar da mutum ke faɗi in ya shiga kasuwa, ita ma mun yota. Wa gairi zalika, da wani wannan, ahadithun kathiratun, duk cikin waɗannan babubbuka akwai hadisai masu yawa min hadal babi, daga wannan babin. Duk waɗannan da yayi ma ishara, azkarus sabahi wal masa'i, daga cikin azkarus sabahi wal masa'i akwai la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa ala kulli shay'in qadir. Hakan ga ita ma addu'ar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayar ayi bayan sallar asuba da sallar la'asar ko mangariba, ita ma la ilaha illallah ce. Haka cin addu'ar da ake yi, addu'o'in da ake yi na shiga kasuwa, la ilaha illallah ce. Shi yake son ya maka ishara. Muna tare? Sai nau'un minhu, wani nau'i kuma na addu'ar dai la ilaha illallah. Yace an Ibn Umar radiyallahu anhu ma qala sami'tu rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yaqul man qala la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumitu. Kaga ga ƙarin yuhyi wa yumitu ko? Wa huwa al-hayyu alladhi la yamutu biyadihi al-khairu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Duk wanda la yuridu biha illa wajha Allah adkhalahu Allah biha jannatin na'im. Rawahu Dabarani min riwayati ya ibn Abdullahi al-Babaluti. Hadisi na gaba, wani nau'i kuma na wannan addu'ar, ya ce an karɓi wannan hadisin daga Abdullahi dan Umar, yadda Allah tabbata gare su. Dan Umar ya ce na ji manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi yana cewa Duk wanda ya ce la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumitu, shi ke rayarwa kuma shi ke kashewa. Wa huwa alhayyu alladhi la yamutu, kuma shi Allah shine rayayyen da baya mutuwa. Biyadihi alkhairu, kuma duk alkhairori ga hannunsa yake. Wa huwa ala kulli shay'in qadirun, kuma shi Allah mai iko ne akan komai. To duk wanda ya karanta wannan addu'ar, la yuridu biha, baya nufin komi da wannan addu'ar illa wajh Allah, sai don neman yadda Allah. Adkhalahu Allah, Allah zai shigar da shi biha sababiyar wannan addu'ar jannatin na'ima, Allah zai shigar da shi gonakin aljanna na ni'ima. Allah zai sa shi aljanna, Allah ka sa mu aljanna. Rawahu Dabrani, Imamu Dabrani ya ruwaito shi min riwayati Yahya ibn Abdullahi, daga riwayar Yahya dan Abdullahi al-Babaluti. Babaluti, to wannan Babaluti shine illar hadisin. Yahya ibn Abdullahi al-Babaluti matarukul hadith ne. Eh? Matarukul, don haka hadisin sai ya zammi, sai ya zadda ifin jiddan. Matarukul hadith, hadisin sa da ifin jiddan ne. Allah ya ƙara ma annabi tsira da aminci. Nau'un minhu, wani nau'i dai na waccan addu'ar dai la ilaha illallah, ya ce ruwaya, ya buɗa shi da siga ta tamridi don ya nuna ma yana da illa, kuma illar babba. Yace ruwaya an Abdullahi bin Abi Aufa radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama man qala la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu ahadan samadan lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad kataballahu lahu alfai alfi hasana. Rawahu Dabrani. Ruwaya ya ce an yi riwaya, ya buɗa shi da siga ta tamridi. An yi riwaya an Abdullahi bin Abi Aufa, daga Abdullahi dan Abi Aufa yadda Allah tabbata gare su. Ya ce ƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya ce man ƙala, duk wanda ya faɗi wannan addu'ar ya ce la ilaha illallah, babu wani abin bauta da gaskiya sai Allah, wahdahu shi kaɗai yake, la sharika lahu, ba abokin tarayya gare shi, ahadan shi Allah makaɗaici ne, samadan kuma shi ne abin nufi da buƙata. Buƙata da wanda ya yadda da yadda wanda bai yadda da yadda, babu inda za ka kai ta sai inda yake. Allah ya yadda da aikin da ɓarawo ke yi, sata kayan mutane. Ɓarawo in ya fita me yake cewa? Allah ka ba mu sa'a. Ya sani kuma Allah ya hana sata. Abin nan da yake yi ya san Allah bai yadda da shi ba, amma ina zai kai bukatat? Babu inda zai kai ta sai inda Allah. In mutum ya tashi zai na mami, mi zai ce? Allah ka sa mu iskan mami na buɗe ba a rufe ba. Eh? Abinda zai yi wa mami Allah ya yarda da shi. In mutum zai na gidan mata, mi zai cewa? Allah ya sa in iskan mata, Allah ya sa in iskan mata. Kuma ya sani Allah bai yarda da abin da zai na yi ba. To shine as-samad, wanda buƙata kowace iri ba inda za a kai ta sai inda yake, shine as-samad wanda ake nufi da buƙata. Eh? Lam yalid, wanda yake shi Allah bai haifu ba, wa lam yulad, kun ba a haife shi ba, kufuwan ahadun, tamka da kowa, wa lam yakul lahu, bata kasance gare a ce kai wani yayi kama da Allah, ko ga halittarsa, ko ga halayensa, ko ga zatinsa, ko ga me. Allah bai da wanda attamka da shi. Ina fatar kun fahimta. To duk wanda ya karanta wannan addu'ar la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, ko ahadan samadan lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad, kataballahu lahu, Allah zai rubuta mishi alfai alfi hasana, lada miliyan 2. Alfu alfin miliyan guda kenan, dubu sau dubu nawa kenan? Miliyan guda. To sai an ka ce alfai, an kai alfaini ne, sai an kai hasfin nuni, alfaini alfi hasana kenan, 2,000 sau dubu, dubu sau dubu sau biyu, miliyan 2. Madalla. Duk wanda ya karanta wannan addu'ar Allah zai sa a rubuta mai lada miliyan 2. Rawahu Dabrani, Dabrani ya rawaito shi. Sai dai hadisin yana da matsala. Cikin isnadinsa akwai wani nan da ake kira Fa'id Abul Waraka. To shi wannan Fa'id Abul Waraka babban gungume mai makareci ne. Akan haka an kace wannan hadisi hadisi ne maudu'i.
Hadisin ƙarya, Allah shi raba mu da hadisin ƙarya. To madalla, to da wannan hadisin ƙarya mun kawo ƙarshen babin. Eh? To ko dai waɗannan na ƙarshen ba su inganta ba dai mun yi zayyawa waɗanda sun ka inganta game da falalar la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu ko? To yanzu mi a bisa gare mu in dai muna son alkhairi ga kawo nan mu riƙe wannan addu'ar, addu'a ce babba. Eh? To Allah ya ƙara ma annabi tsira da aminci. Akwai ɗan sauran lokaci. Minti 5. To mu ɗan shiga ko hadisi biyu ko uku mai ko? Yace at-targhibu fi tasbihi, shi ko wannan babin da za mu shiga yau insha Allah ta'ala babi ne mai kwadaitarwa game da yin tasbihi. Me tasbihi? Cewa subhanallah. To da yawan mutane ba su iya tasbihi ba, sai ga suna subhanallahi, ba subhanallahi yake ba, subhanallah kawai. Subhanallah, tsarki ya tabbatar ma Allah, tsarkake Allah ne, tsarki ya tabbatar ma Allah daga mi? Daga duk nakasa, duk abin da ake kira nakasa, duk abin da yake tawaya, to Allah ya tsarkaka daga gare shi. Duk wata sifa ta Allah, duk wani suna na Allah, komi na Allah sifa ce ta kamala, suna na Allah suna ne na kamala, ba abin da ba inda tawaya ta shafi Allah. Shi an ma'anar subhanallah. Ka tsinkace subhanallah, ka tsarkake Allah daga duk abin da tawaya. To kwadaitarwa ga yin tasbihi, wata kabiri da takabiri. Me takabiri? Kabbara, girmama Allah. Allahu akbar, Allah shine mafi girma. Duk wani babba da ka sani to Allah shine babba ne, don bawan Allah ne. Kaga gwamna babba ne ai ko? Sarkin musulmi babba ne, shugaban ƙasa babba ne, ministoci manya ne, kwamishinoni manya ne ga jiha, eh? Ciyamomin local government manya ne ga duk wani babba da ka sani. To wane ne mafi girma duka? Allah tabaraka wa ta'ala. To meye ma'anar Allahu akbar? Allah mafi girma. Ashe kenan duk wani wanda ake ganin babba ne, ba mu musanta akwai manya ba, amma dai Allah ya fi su girma. Yaya an kai Allah ya fi su girma? Don shi ya halicce su, duk bayansa ne. Ana haɗa bawa da Ubangiji? Madalla. To Allah ya fi su girma. To meye ma'anar Allah shine mafi girma daga kowa? Ashe duk wanda ya ba da umarni saɓanin umarnin Allah, umarnin wa zai tabbata? Na Allah za mu bi. Don me? Saboda Allah duk da yake babba ne ya ba da umarni, amma ga umarnin wanda ya fi shi girma nan. Shine ma'anar Allahu akbar. Duk wata doka da ta saba ma dokar Allah, to wannan doka ta zan null and void and of no effect. Dokar Allah ita za tabbata, ita za a bi. Yaya an kai nisa doka kakkarya? Sai mu ce ma domin dokar ka ta saba ma doka wanda ya hika girma. Mun yadda babba haki, amma wanda ya hika girma dokar ka ta saba ma tashi. In kana son mu bi dokar ka, sa doka wanda bar ci karo da tashi ba. To amma in Allah na sa doka, wani ya sa doka, ka bar ta Allah ka bi ta wancan, to Allahu akbar ɗinka ya ta zan ƙarya. Zancin baki ne kawai, bai kai zuci ba, ka zan munafiki. Ina fatar kun fahimta. Sanda duk kana ganin girman wani daidai da wanda kake ganin girman Allah, ko fiye da wanda kake ganin girman Allah, to takabirin ka ya zan ƙarya. Sai ya zan duk duniya da sammai da ƙasai da barzahu da duniya da lahira da barzahu, cikin ƙoƙo har cikin ƙoƙon zuciyarka ka tabbatar da ba mai girma kamar Allah. To shi kuma wannan ba ya tsaya ga baki ɗaya ba, ko ya tsaya ga zuciya, har da gaɓuɓuwanka. Ya za mu yi mu gano cewa ba mai wanda ya girma Allah gare ka? Mu ga cewa shirye ka saba mu duk wanda ya saba ma Allah. To shine ma'ana Allahu akbar, Allah shine mafi girma. Duk wani babba da ka sani ba musanta girma ne ba, amma na Allah ya fi nashi girma. Don haka in an ce Allah ya cika maka kanka, in ba son haka mutum dan girma ba. Ina fatar kun fahimta. To sai wata halili da hailala. Me hailala? La ilaha illallah, ɗayanta Allah, babu abin bautawa da gaskiya sai Allah. To ka ce la ilaha illallah, kuma sai an kaga kana bautar wani abu wanda ba Allah ba. Kaga ashe la ilaha illallah ka ta zan irin ta munafukai, ta zan ta ƙarya. Don haka in ka ce babu abin bauta da gaskiya, to duk abin da yake nau'i ne na bauta, to baya halatta gare ka mai la ilaha illallah ka juyar da shi ga kowa wanda ba Allah ba.
Ko Annabi Muhammadu ne sallallahu alaihi wasallam, ana bautar Annabi Muhammadu? Ba a bauta mishi. To ko Annabi Muhammadu da ya fi kowa daraja cikin halittun Allah, shine manzon Allah, shine shugaban manzanni, duk duniya da lahira da na farko da na ƙarshe Allah bai halicci halittar da ya kaso irin Annabi Muhammadu ba. To ko shi bai halatta a ɗauki wani abu na bauta a bashi ba. To daɗa wani shehi min babi aula. Don haka shehunan da ake bauta, to kusan kun bauta ma banza. Su shehunan in suna ku bauta musu ko sun yadda da bautar da suka yi muku, kun zan ɗaya, sun zan ɗaya da ku, duk kun zan kahirai da ku da su. Duk wanda ya bauta mu abu ko ya ɗauki wani abu wanda bauta ce, bauta ta keɓanta ga Allah kawai, kabba wani bawan Allah, sunanka mushriki. Shi kuma da kabba in ya yarda ko shi yayi umarni, sunansa ɗagutu, ya zan ɗagutu. Ina fatar kun fahimta. Allah ya tsare mu daga bautar ɗagutu. Wata hamidi da hamdala. Me hamdala? Godiyar Allah, cewa alhamdulillah. To da yawan mutane ba su iya alhamdulillah ba, ba su sa tajwidi. Sai ka ji mutum ya ce alhamdu, wani ma alhandu, alhandu, han, sai ya sa nunun. Ku diba mana ku gani, mimun ce ko nunun? Mimun ba nunun ba. Ka ce alhandu, in ka ce alhandu sai a yi ma mugun soko kuma ga goshi. Ba alhandu ake cewa ba, alhamdu. Sannan ba alhamdu ba kuma, kakka sa ha babba, kakka ce alhamdu, ba ha babba ba ce, ha ƙarami ce. Ku diba ku gani, ha'un tana cikin huruful halqiyya, ha'un, alhamdulillah. Don haka sai ka yi tajwidi. In ka ce alhamdulillahi, ka yi dolge. In ka ce alhamdulillahi, ka yi dolge. Yaya addaidai? Alhamdulillah, ha'un, ha, alhamdulillahi rabbil alamin, arrah. Yana da bambanci da ha. Ku diba ko da Hausa, ha babba, ihdina, ha babba, wagga kuma ha ƙarami. Ha babba, ha'un, da ina abin kan take fitowa? Ga gaba. Eh, ita kuma ha ƙarami, ina abin gan take fitowa? Ga makogaro. Ha'un, eh, ha'un. Shi yana cikin fa'idodin tajwidi. Don kusan tajwidi babban ilimi ne, ba a barinsa baya. Ku ta tsaye ga karatun tajwidi. To Allah ya shirya da mu. Wata hamidi da kuma hamdala, cewa alhamdulillah. Ma'anar alhamdulillah, dukkan yabo da godiya sun tabbatar ma Allah. Duk wani abu mai kyau yabo ne, godiya ce, duk wani abu mai kyau ya tabbatar ma Allah, shi ma'ana alhamdulillah. Ina fatar kun fahimta. Alaktilafi anwa'ihi, akan sabanin nau'ukan su. Ma'ana wannan babi babi ne wanda zai kwadaitar dangane da yin tasbihi da takabiri da hailala da hamdala akan sabanin nau'ukan su. Hadisi na farko cikin babin ya ce, an Abi Hurairah radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, kalimatani khafifatani alal lisani, thaqilatani fil mizan. Kaji wani ya ce saqi sai sasa wacce ma si di ba gari ba sinun ba ne. Thaqilatani fil mizani, habibatani ila rahmani, subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi alazim. Rawahu al-Bukhari wa Muslim wa Tirmidhi wa Nasa'i wa Ibn Majah. Babu ƙetare wanga hadisi. Hadisin na ƙarshe wanda za mu rufe gare shi insha Allah yau, an karɓo shi daga Abu Huraira, yadda Allah tabbata gare shi. Abu Huraira ya ce manzon Allah tsira da amincin Allah tabbata gare shi ya ce, kalimatani, kalmomi guda biyu. Kalma, yan an ka ce kalma, mafi yawa word, kalma guda. To amma kuma Larabawa in sun ka ce kalma, jumla sukutun suna kiranta kalma. A whole sentence wanda ya comprising many words, kalmomi da yawa. Jumla guda wanda adda kalmomi da suna kiranta kalma. Yanzu misali, la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, ko la ilaha illallah Muhammadur rasulullah, me ake kiranta? Kalimatu shahada. An kira ta kalma, alhali kalma guda a cikinta. Jumla ce mufida, amma an kira ta kalma. Kalimatu tauhid, kalimatu shahada, kalimatu ikhlasi, duk sunayenta ne. Ina fatar kun fahimta. To sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kalmomi guda biyu, Nan kalma ba kalma ƙwara ɗaya ba, jumloli guda biyu, kalma mai ma'anar jumla. Khafifatani alal lisani, su kalmomin masu sauƙin faɗi ga halshe. Kai ne kana faɗin su harshen ka baya ciyo saboda sauƙin faɗin su ga harshe. Faqilatani fil mizani, amma masu nauyi ga sikeli, sikeli na aza ayyuka gobe kiyama. Dami dami ake aza bisa sikeli? Ana ɗauko ayyukan da mun ka aikata, da sallah, da azumi, da zakka, da duk ibadodin da mun kai, su ayyukan Allah na mai shi jiki, sai a ɗauko aza ga sikeli. Sannan takardun da mala'iku na rubuta na ayyukan musuma ana cicciɓi takardun. Ba mun yi hadisin biɗaƙa ba shekaran jiya, kati an ka ɗauko takardun ne 99 an ka aza, an ka ɗauko kati an ka aza. Ashe kenan waɗannan takardu, wa inna alaikum lahafizina kiraman katibin, takardun marubuta mala'iku da mala'iku ke rubutawa, su ma takardun za a naɗe su, na alheri a aza nan, na sheri a aza nan, su ma ana azawa. Ina fatar kun fahimta. To hadisin dan Mas'udu shi ko sahi ya nuna mana hadda shi mai aikin za a ɗauko ka a aza. Don haka ka ci to da yawa don an aza ka gaske kai nauyi. Min nuna mana shi ma mutum za a aza shi ga sikeli. Hadisin dan Mas'udu. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya umarci dan Mas'udu ya hau ice ɗebo mai asawaki. Kun san dan Mas'udu wada ne, bai da tsawo, dan gajeren mutum ne haka. Da ya hau ice ya ɗebo ma annabi sallallahu alaihi wasallam asawaki na gugar baki, sai sahabbai sun haga ƴan ƙafafu ne kamar ƙafafun yaro suna rito haka, sai sun ka kama dariya. Sai manzon Allah ya ce, me kuke dariya? Kuna dariya ƙafafun ɗan aljanna? Ya ce wallahi ƴan ƙafafun nan da kuka gani sun yi nauyi bisa ga sikeli bisa ga dutsen Uhudu. Ashe shi ya nuna shi ma mai aikin za a ɗauke shi a aza bisa ga sikeli. Don haka in ya ka cito da yawa. Wata tsohuwa an ka ce kullum ta samu kuɗi sai ta saukan akuya ta dafa abinta ta ci. An ka ce ke in na baki ajiya, ta ce a wallah ci ma raina na kai tsoron na kai kai mutu a ɗauke da ba a ji nauyi ba in ji kunya. Ko tsoron ta kai in ta mutu a ɗauke. Don haka waɗannan ayyuka guda uku duk ana aza su ga sikeli. Ayyukan da mutum ya aikata za a aza su ga sikeli. Aiwayin hakan ga takardun nan da an ka rubuta za a aza, haka kai ma mai ayyukan za a aza ka ga sikeli a auna. Ina fatar kun fahimta. To shine manzon Allah ya ce to su waɗannan kalmomin guda biyu thaqilatan fil mizani, masu nauyi ne ga sikeli. Da za a ɗauki ladarsu a aza ga sikeli, to suna sa sikelin yayi nauyi. Habibata ni ilar rahmani, sannan masoya ne zuwa ga Allah mai rahama. Allah na son su. Ba kalmomin da Allah ke so kamar su. Waɗanne kalmomi ne? Sai annabi ya ce subhanallahi wa bihamdi kalma guda, subhanallahi alazim kalma biyu. Su ne kalmomin. Rawahul Bukhari, Imam al-Bukhari ya rawaito shi, Muslim da Muslim wa Tirmidhi wa Nasa'i wa Ibn Majah. Kaga hadisi mu hadisi ne muttafaqun alaihi ko? Akhrajahu jama'a, cikin malamai shidda Imam Abu Dawud da yake na abba fitar da shi ba, amma da Bukhari da Muslim sun fitar da shi. In kun tuno mun yi wannan hadisin ƙarshen Bulugul Maram. Shine hadisin ƙarshe wanda Hafiz Ibn Hajar ya rufe hadisan Bulugul Marami da shi. Yayi koyi da malaminsa Imam al-Bukhari. Hakan ga karatunmu na Sahih al-Bukhari, wannan hadisi na Abu Huraira shine hadisin ƙarshe Imam al-Bukhari ya rufe Sahih al-Bukhari da shi. Duk Allah ya gwada mana mun karanto ya ciki. To yanzu kuma ga mu muna karatu ne cikin at-targhib wa tarhib. Kaga maimaitawa ne kawai muke yi ko? Don haka wannan hadisin dai kamar yadda ce muku hadisi ne sai muttafaqun alaihi. Kaga ashe wannan ya nuna kalmomin nan guda biyu, subhanallahi wa bihamdihi. Me a cikin me amma ana subhanallahi wa bihamdihi? Tsarki ya tabbatar ma Allah tare da gode mishi. Kaga kayi tasbihi kayi tahmidi. Subhanallahi alazim, tsarki ya tabbatar ma Allah mai girma. Kayi tasbihi ka girmama Allah, kayi ta ka girmama Allah. To waɗannan kalmomin kamar yadda annabi ya mustaki ya ce kalmomi ne masu faɗi ga harshe. Bari in baku assignment. Da yau daren yau kowa ya yi ta subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim har kwana ya ɗauke ha gani harshen kana ciyo.
In Allah ya kai mana rai gobe da safe da an yi sallar asubahin, ka aje ita za ta zama zikirin ka tsawon yinin gobe. Ka yi ni kana faɗin subhanallahi bihamdihi subhanallah, ka gani harshen kana ciyo baya ciyo. Kaga kenan maganar manzo Allah ta tabbata sallallahu alaihi wasallama cewa khafifatani alal lisani, masu saukin faɗi ne ga harshe, ba su da wahala, ba su wahal da harshe. Ka yi ni kana faɗin, ka kwana kana faɗin su, harshen ka ba zai ciyo ba. Thaqilata fil mizan, ladarsu irin girman ladarsu kuma suna nauraye sakeli. Habibata ni ilar rahman, sannan masu Allah na son su. Ashe daga cikin sunan Allah ana kiransa ar-rahman. Sannan kuma ashe wannan hadisin na nuna mana Allah na so kuma yana ƙi. Yana so ko baya so? Yana so. Gashi nan annabi ya ce habibata ni ilar rahmani. Ina fatar kun fahimta. To waɗanne kalmomi ne? Subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim. Ina ganin sai mu tsaya nan. Allah ya sa mana albarka ga abin da muka karanta. Allah ka ba mu iko mu fake zikiri ko waɗanne iri. Yanzu kun ga mun ƙara hailala ko? Ita a kan takarda duka ga zikiri. Yanzu mun shigo game da tasbihi da takabiri da hailala ita kanta da tahmidi. To Allah ka shiryar da mu. Abinda ni faɗi daidai Allah shi bani lada da ni da ku da kun ka saurara. Inda kuskure ya afku Allah shi yafe mini ya shafe cikin zukatanku. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.